Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To jama'a, kuna ta tsalle, ina jin ku. Ba fa abin da na tambaye ku kenan ba, fassara aya. Abin da na tambaye ku, kuna da ayar da ta ce kada a yi duka? Wannan fassara duk ku kuke sa kanku. Duk ku kuke sa kanku. Yawwa. Idan da wacce ayar da mai ita a ɗan wullo min, in babu a ce babu, sai mu shiga wani topic ɗin. Aiwa, in fassara ayar ma ake so, duk yadda kuke fassara ta kuna yi ne. Yawwa, ƙalilan ne ma suke fassara ta, su ma wanda suke fassara ta daidai suke fassara ta kan da yadda take ne. Ni ko ba ma fassara ta ne ba. Haka ayan nan dai da kuka ganta, mata ku yi haƙuri, ca ta yi ya ƙaurace muku. Idan fa ba wai mata na gari ake magana ba, macen da ba ta jin magana ake ma. To ke ya za a ki ƙoƙari ma har ki kai kanki cikin mata mara jin magana, da tun da aya ta zo kuma ki zo kina jin haushi? Ba kya jin maganan ne an kai ga ƙauracewa da duka? A kiya za ki zama wannan mace? Da Allah mu daina abin ma ni ya ban kunya. Na ga yadda abin ya bani mamaki, yadda mutanenmu, ni na ɗauka kowa addinin nan ya ɗan yi familiar da shi yanzu, ashe duk dai da saura. Kowa wannan ya je ma, wani ma sai ya je Google ya kwafo abin da zai sama. Ga kuma masu jin haushi da an zo a yi zagi. Ba haka ake ba. In an ce Ƙur'ani ya ce ko hadisi, to sai a zo a tattauna matsalar, sai a samu ƙaruwa da juna. Ni na ce kaza, kai ka ce kaza. Wannan ya kunno kaza, nan ba faɗa ta bace ba, aya ce, faɗa Allah ce, faɗa Allah ce. Suran ma baki ɗaya, suran mata sunanta. To kuma yanzu shi kenan. Ni nan da ganni ina da ‘ya'ya, wannan ya ce Allah ya ta ‘ya'yanka mata ne a haka ne. Shekara ta, ina ɗan shekara 23 ne aure, 22 amin. So yanzu ina da mata uku. A cikin matan na akwai wacce mun fi shekara 8 ko ba mu taɓa zuwa na kai ƙararta ba, ko a gayyace mu a mana faɗa. To ina ji ba nufi na ai dukan ba. Yauwa, abinda ayat ta ce ne muka ɗauko muka faɗa. To ku kuma me yasa haƙiƙi cewa anya eh fata ku kwantar da hankalinku. Wallahi addinin Musulunci fa, na rantse da Allah, sauƙin da ya ba ku ba za ku ba kanku ba. Duk wannan feminist ɗin da suke ta ƙoƙarin su ɗora ku akan wani abu, duk ɓata muku lokaci suke. Ba wanda ya kai Ubangiji tausayin ɗan adam da kuma kawo masa sauƙi. Ba abin da ya kai Musulunci samawa mace 'yanci da kawo mata sauƙi. Haba, wannan ta wuce dabdala. Wannan abin nan social media wata iri, kana ma so kai magana, in ka duba sai ga maganganun mutanen da duk ma yawancin maganganun na masu ilimi kaɗan ne. Kuma shi mai ilimi da ka shiga fejinsa, ai ka san mai ilimi ne. Kuma da ka ji maganarsa ka san mai ilimi ne. So mu yi haƙuri, ba wannan ake nufi ba. Ba ca ne ni na faɗa ba, na ce Allah ne. So kuma abin da Allah ya faɗa, kai har ka ji karsa jin kunya ka hau wani ma ya ce mahaukaci. Wannan irin kalmomin nan ne fa kafiran da da Annabi ya zo da Ƙur'ani suka dinga gaya masa. To ba haka ba ne. Wai kuma ayan nan haka fassarar ta take wallahi. A ƙaurace muku daga makwantai, a zane ku. Amma ba wai mata na gari ake magana ba, irin wanda dai ba sa ɗan jin magana. So hakan zai sa su dawo daidai, su ma su zama masu jin magana. Me abin tashin hankali? Ke tsoron me ke ji da har kike ta da jijiyar wuya? Ok, kina cikin matan da sai an kai ga wannan hukuncin? A'a, da Allah kan miya haka da ku mana. Magana nake inda aya. Ni ma fa gani na an yi posting an sa Ƙur'ani ya ce kada mutum ya daki matarsa, Bible ya ce kan mutum ya daki matarsa, menene shari'a ta ce kan mutum ya daki matarsa. To sai nake neman inda Ƙur'ani ya ce kan mutum ya daki matarsa. Sai a ƙarshe suka ce amma su maza, ok, amma su mata ne sai Su din in an abu ya faru su ce maza su dake su, mazan su dake su, in ka isa ka dake ni. To shine fa nake nema in ji ina ne a Ƙur'ani. Ni ba waccan tambayar ne ba. To ku kuma ba a iya kawo ilimi a tattauna shi kowa ya ƙaru ba. Sai wannan ya jawo abin da bai kama. Ni wallahi na ji kunya wallahi. Ni nan da ganni ba abin da aka zo da shi a boko in sama baki. Amma in dai a addini ne, to zan tsoma bakina. In ko ban tsoma bakina ba, to ya fi ƙarfina ne. Yanzu zan fara wa malamai waya. Kuma ko zan yi magana fa ta addini, kar ku ce kai tsaye nake wota. Na san abin, amma wallahi sai na kira wasu malaman na yi magana da su. Wai me kaza, sai mun tuna, mun tuna, mun tuna, mun ɗauko ayoyi mun murza, mun ɗauko hadisai mun murza, sannan sai a wullo muku. To ba kai tsaye ba ne ba. Shi addinin Musulunci da kuke ganinsa, in baka tauna ka rairaye ba, sai ka je ka faɗa cikin fatawa wacce ba haka ba, kuma wanda ya saurare ka kabatar da shi, wanda kuma bai ji ka ba ku ta hayaniya da shi. Ina jin Dr. Ahmad Bamba yana cewa ai shekaran jiya ne ina sauraron wani karatun sai yake cewa yanzu malamai sun yi yawa, kuma haka ne, ba duka ba ne ake da ilimin. So yau na gani a ƙasan feji na, na gani a ƙasan post ɗin da nai. Yawanci duk ba ilimin ba ne, ba a damu da ilimin ba, kawai wani zai je ya kwafo a Google ne ya zo ya ɗora ma. Kuma karatun intanet ba na gaskiya ba ne, Allah ku daina bin shi. Kawai mutum in zai karatu ya je ya zauna ya yi karatu. Ayan nan fassarar ta fassarar ta ce, sauƙi da malamai suke kawa nasu ne. Amma maganar duka kam gaskiya mace ta ji a jikinta ne, lallai ta san an dake ta. Kamar yadda yaro in ya kai lokacin da zai sallah bai ba, aka ce a ɗan turara shi, to haka ita ma haka. Duka ne na ka, saboda in wani ya ce da gefen riga, wani ya ce da tsintsiya, duk a ina ayan nan ta kawo tsintsiya da gefen riga? Kuma in ka ce wani hadisi ya kawo, hadisi yana tura aya ne? Hadisi bai tura aya. In ka ce duka da gefen riga, to magana yanzu da ƙauracewa daga makwanci da kuma duka da gefen riga, wanne ya fi wahala? Ai da sai a kawo duka da gefen riga kafin ƙauracewa daga makwanci. So shi aka kawo daga baya saboda me? Wancan bai ba, wannan bai ba, wannan ya kamata yi. To da Allah mu waye mana, ba wai magana ba ce da za a tsaya wannan ya zagi wannan. Wannan maganganu ne da ba za mu daina yin su ba, Ƙur'ani ne, ba za mu daina faɗa muku ba. To me abin a waye ilimi ne, in kana da shi ka faɗi naka. In ba ka da shi kira malamin kuma, in ya gama ma gaya ma duk abin da ya gaya maka ka rubuta mana. Sai mu ba shi amsa, shi ma sai ka ƙara koma sai ya ƙara baka. In muka ga fatawarsa ta yi daidai, ta fi tamu, malamanmu suka gaya mana haka ya fi mu gaskiya, ko mu ma iliminmu da muke da shi daidai gwargwado ya nuna mana, za mu ce haka ne wallahi. Ai ba wa addini ƙarya, ba wa Allah ƙarya. Na ai Musulunci da wagan shi ba a magana ka zo da wani me ake cewa lauje a cikin naɗi. Karatu ne kawai, in ka yi shi ka yi, in ba ka yi ba wallahi ba ka yi ba. Yawwa, al'ilmu qabla al-qawli wal amali. Ka fara neman sani, ka sani ɗin, sannan ka yi magana ko aiki. In kuma baka sani ba, aka ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So ɗan uwa, mu dinga bari mu karatu sai mu magana. In ka duba maganganun wasu a kai da suke a ƙasa, sai ka ji wai mutum ya ce baka fahimci abin ba, ko ka yi masa wata fassara. Ƙur'ani fa ba a mar haka. Wa ya gaya ma? Ba fa fassara fa aka kawo ba, ca aka yi maka kawai a kawo aya mai kaza. Amma kai kawai ka tafi magana an fassara ma, in ba dai san kawai ka zo ka yi magana ka ɓannatar da datar ka ba. Inda kun tsaya a natse ne, na ga duk masu so ake a maganar a hankali sai mu sai a ƙaru da juna. Amma duk masu maganar kawai 'yan harbar ta mati ne.
Ta mati. Ya kamata fa kan mu zage mi ta bokon nan kawai, mu dinga zuwa muna karatun addini kuma mu ba shi muhimmanci. Ba wai kai karatun addini baka san ma'anarsa ba, shi baya san haka. A zo ana magana, a faɗi magana kaga kamar an kawo abu na zalunci. Ba zalunci ba ne ba.